Mafi yawancin mutanen da ke son zama hacker, babban abin da suke so su sani shine wasu tools ne waɗanda hackers suke amfani da shi. Assalamu alaikum yan uwa abokai, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. In Allah da yau a cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan tools guda biyar wanda kowane hacker yana amfani da shi. Babban abin da ya saka muka dawo muku da wannan bidiyon, saboda mun san da cewa kowa da kowa wanda ke son zama hacker, babban abin da ke ransa shine shin wasu tools ne waɗanda hackers suke amfani da shi. So in Allah da a cikin wannan bidiyo, kamar yadda na yi bayani, za mu yi zance ne akan tools guda biyar wanda kowane hacker yana amfani da shi. Waɗannan tools ɗin lalle tabbas kowane kalan hacker iya amfani da shi, ko da black hat hacker ne, ko kuma grey hat, ko white hat, ko da penetration tester, ko kuma security researcher, lalle dole ne iya amfani da wannan tool ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu kai zuwa ga bidiyon namu. Tool ɗinmu na biyar ita ce Burp Suite. Burp Suite ana mata lakani da Web Application Security Testing Tool, wanda Burp Suite kowane kalan hacker iya amfani da shi. Imma white hat ne ko black hat ko grey hat, lalle duka hacker na amfani da Burp Suite. Babban abin da aka fi yi da Burp Suite shine exploiting ɗin web security vulnerability. Misali, abin da aka fi yi da Burp Suite shine kamar retrieving ɗin data wadda yake tsakanin browser da kuma web server. Mutane na yin haka ne saboda decrypting ɗin wannan datar da browser ke tura wa server domin su yi injecting ɗin wasu codes zuwa cikin wannan request da browser ke tura wa server. Bayan wannan kuma, still mutane na amfani da Burp Suite, misali kamar ɓangaren brute forcing login, misali kamar brute forcing ɗin username ko kuma password da sauransu da sauransu da sauransu. So still da Burp Suite ana sake amfani gurin bypassing ɗin OTP idan har wannan web application ɗin ta kasance tana da wannan vulnerability. Tool ɗinmu na huɗu ita ce Hydra, wadda ake mata lakani da Black Hat Hub. Babban abin da aka fi da Hydra ita ce exploiting ɗin web services. Wannan ya danganci SSH, FTP, HTTP, MySQL da kuma SMTP. So wannan shine aikin da ake yi da Hydra. Tool ɗinmu na uku ita ce Wifite. Wifite ana mata lakani da Automatic Wireless Attack Tool. Wifite ita ce tool namba ɗaya cikin gabaki ɗayan tools da ake da su waɗanda automatic ne gurin hacking ɗin Wi-Fi network. So Wifite na ɗauke da wasu tools na daban a cikinsa, wanda su ne misali kamar Pyrit da Tshark da kuma Handshake, wanda waɗannan su suka ba su ƙarfin da yake da shi yanzu. Lalle dole a kawo Nmap zuwa tool na biyu cikin gabaki ɗayan tools da hacker suke amfani da shi, saboda babu wani hacker da bai amfani da Nmap, kasancewar ita Nmap ana amfani da ita ne gurin scanning ɗin network, wanda wannan ita ce opening source na abin da ya shafi hacking ko kuma penetration testing. So Nmap ana amfani da ita ne gurin scanning ɗin network, misali kamar duba ports da services ɗin shi da sauransu. So akan iya yin abubuwa da yawa da Nmap, misali kamar gurin exploiting ɗin vulnerabilities da ke jikin services na wannan server da kake scanning, ko kuma brute forcing ɗin login credential na wannan web services da kake scanning a kai. So lalle ba zan iya kawo zantuka da yawa akan Nmap ba a cikin wannan bidiyo, amma in kuna son in kawo muku bidiyo na musamman a kansa da yadda ake installing ɗin shi da yadda ake aiki da shi, za ku iya sanar da ni a comment. Har wa yau da gobe, Metasploit ita ce tool namba ɗaya a duniyar hacking. So lalle dole Metasploit ta ɗauki namba ɗaya, saboda Metasploit ke ɗauke da models sama da guda 2,000, wadda ga baki ɗayan waɗannan models ɗin ana amfani da su ne gurin pen testing. So akan yi wa Metasploit lakani da open source penetration testing framework. So in kana neman bayani da yawa game da Metasploit, a lalle kai checking ɗin video card da yanzu za ta shigo maka, saboda mun yi bidiyo na musamman akan Metasploit. So za ka iya fahimtar komai game da Metasploit a cikin wannan bidiyo. Sa'annan idan kana so ka san yadda za ka yi installing ɗin Metasploit, imma akan wayarka ko kuma a cikin kwamfutarka, lalle za ka iya sanar da ni a comment. Again kuma kana son ka san yadda ake aiki da shi, shi ma still za ka iya sanar da ni a comment. Okay.
So duka duka shine ƙarshen bidiyon. Idan kana da wata tambaya, za ka iya mana shi a comment. Sannan kuma in kana da wani abu na musamman, misali kana son a maka website ko kuma kayi wani program ɗinka ta makale da sauransu, ko kana da server kake so a maka fixing, za ka iya contacting ɗin team ɗinmu na Badgetech domin mu taimake ka ta hanyar tura mana sako zuwa email ɗinmu na support@badgetech.org ko kuma hello@badgetech.org. So ni Alibyte 01 ni ke tare da ku a cikin wannan bidiyo. So kamar yadda na faɗa da farko, duka dukkanin shine ƙarshen bidiyon, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Alibyte 01 sign out.